To abin da ake so matashi ya zama bayan watan Ramadan ya wuce, duk abin da ya koya ba kar ya bari. Ma'anan shi fa kamar an ɗauki soja ne an kai shi wurin training, bayan ya gama training an ba shi appointment, shikenan duk abin da aka koya masa sai ya watsar, ya zama soja kenan, ko ya fara za a kore shi. To alhamdulillahi, abu na farko ya kamata matashi ya san cewa hadafi na manufar da'awar musulunci, matasa su ne target na farko. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan matasa da yawa, amma daga ciki ka kalli lokacin komawar Sayyidina Rasulullahi Madina, duk waɗanda suka taimaka wajen kafuwar daular musulunci a zamanin nan mai tsada, zamanin Annabi Muhammad, za ga duk matasa ne. Annabi matasa ya taba mas'uliyya saboda yana so ya nuna wa mutane mustaqbal ɗin al'umma gaba ɗaya matasa ne. Sannan dangane da ibada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya faɗi a mutane guda bakwai wanda an je lahira suna ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar, zaka ga mafi yawa in ka kalla matasa ne, amma ƙararama sai ya fito da sunan matasan. Daga cikin bakwai ce shabun na sha'afi ibadatillah. Kaga wannan kai tsaye matasa kaɗai ya shafa wannan damar. So bayan cewa idan ka kalli mutumin da ya tashi zuciyar shi tana ta'allake da masallaci, matasa yana ciki. Wanda mace kyakkyawa ta neme shi ya ce ni ina tsoron Allah, matashi yana to zaka iske to a duk bayan matasa sun shiga a cikin duk shiddan, musamman kuma sai annabi yake ɓance su ya ce shabun na sha'afi ibadatillah, matashin da ya tashi cikin bautawa Allah. To wannan matashin da ya tashi cikin bautawa Allah shine target ɗin addinin musulunci, su ne musulunci yake so ya samu don ya ba su responsibility musulunci. To wannan watan na Ramadan, in ka lura duk lokacin da wani hukuma take so ta ɗau wani ma'aikaci, to za ta ba da wani lokaci ta ce za ta yi masa training na irin wannan aikin da take so ya riƙa yi. Idan sojoji za a ɗauka, sai a yi kamfin ɗin matasa tsawon watanni ana ba su wani training. Wannan training ɗin ba ana nufin idan sun fito daga camp shikenan su watsar da wannan ba, ana so su abokanci abin da suka koya tsawon rayuwarsu na aiki. A matsayinka na ɗan jarida, na tabbata da aka ɗauke ka sai da aka baka wani training na musamman. Training ɗin da aka baka ba na nufin shikenan bayan an gama training ɗin ka fara aiki ba kuma shikenan ka bar abin da aka koya ma. A'a, ya zama koyaushe wannan abin da aka baka training akai ka kafa akai. To azumi, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wasiyamu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne. Ya ce ibada da bawa zai kowace tashi ce banda azumi nawa ne. To ashe yadda Radio France suka ɗauke ka ka zama ma'aikacinsu, sai suka baka training na ya suke so ka zama. Ma'aikatan soja ta ɗau matasa sai ta ba su training ya suke so, ya take so su zama. To ma'aikatan da Allah zai ba matashi aiki, gurin training ɗin shine Ramadan. To shi yasa zaka ga idan Ramadan ya zo ayyukan ibada sun yawaita. Kuma alhamdulillah abin da ka faɗa, a zamanin da muke ci za ga matasa sun mayar da hankali a irin wannan watan na Ramadan. Za ka ga matashi da shi ake sallan tarawih, matashi da shi ake tahajjudi, matashi za ka gan shi da karatun Alkur'ani ta kara a hannun shi yana ta karantawa, in bai haddace ba, in ya haddace yana tilawa, zikirori, sadaka, alkhairi. In ma yana da wasu ayyuka na banza da yake, za ka ga duk idan Ramadan ya zo yana bari. To lokacin da kake bari, ka tuna cewa Allah ne zai ɗauke ka ka zama ma'aikacin shi. Shi yasa ya kawo ka watan Ramadan, wata guda kamfin ake maka, ana baka training. To abin da ake so matashi ya zama bayan watan Ramadan ya wuce, duk abin da ya koya ba kar ya bari. Ma'anan shi fa kamar an ɗauki soja ne an kai shi wurin training, bayan ya gama training an ba shi appointment, shikenan duk abin da aka koya masa sai ya watsar, ya zama soja kenan, ko ya fara za a kore shi. So da haka abin da ake so matashi ka ji aka ka cewa watan Ramadan Allah ne zai baka wani aiki nashi, appointment da zaka samu daga Allah, wasu ya muli. To ya kawo ka watan Ramadan don yi maka training, yana so sauran watanninka 11 yadda kake a Ramadan ɗin nan ka zama haka har bayan Ramadan. Cikin tausayawan Allah, idan wata 11 ya yi, shekara ta zagayo, sai ya sake dawo da kai wajen kamfin ɗin nan, a sake ɗora maka darasin da daman ba da shi aka ɗora ma don ka ƙara tunawa. So wannan shine ma'anan abin da ake so matashi ya zama yana kulawa da shi. Abin da yake sawa daman, me yake sa mutum ya kasa yin ibada? Sharholiya ce da tunanin cewa ai ayyuka sun mun yawa. To sai ka kalle da Ramadan ya zo kwana 30, ɗan kasuwa da shagon shi, ka san kuma da azumi Wani lokuta hada-hadan kasuwanci ma yana karuwa saboda bukatun saye-sayen jama'a yana karuwa, bukatun sayan kayan abinci, bukatun kayan sutura, komai yana karuwa da Ramadan. Amma tare da kasuwan naka sai ka tuna, a ni fa shago gare ni, dan kasuwa kaza ne ni, amma a haka na iya squatting, na cire wani lokaci na je na saurari tafsir, na karanta Alkur'ani, na je na yi tarawih, da ni aka yi tahajjudi, kuma bai affecting kasuwanci na ba, ba tare da kowane uzurin ya takaita ba. Ashe na farko za su gane suna da wadataccen lokacin da za su zama masu ibada a cikin sauran watanni baki ɗaya. Adadin awannin ranar iri ɗaya ne, adadin kwanakin wata iri ɗaya ne, kaga ba wani abu da ya canja. Kawai yadda suka yi creating lokaci a can, haka za su yi creating ɗin shi a nan. Ma'ana malamai suna ce duk mutumin da ya kaddamar da ayyukan alkhairi a Ramadan, sai ga Ramadan ya wuce ya dawo malalaci, to alamar na Ramadan din ba Allah bai ansa ba. Saboda matashi sai riƙa ji a ran shi hanyar da zai tabbatar da cewa Allah ya amshi aikin shi shine ya ga ya dage kuma ya ci gaba da wannan ayyukan da ya faru a Ramadan, bai dawo ya lalace ba. To in zuciya kullum tana tuna cewa na je neman aiki ne, ya kamata kuma ni ma in je a raina ina cikin waɗanda suka samu aikin, to za ta ƙara samun nishaɗi. Dan gabaki ɗaya duk in kaga dagewa da rashin dagewa daga zuciya ne. In zuciya ta samu nishaɗi shikenan. Akwai wani abu da magabata suke yi. Ba'arin magabata idan Ramadan ya wuce suna yin wata 6 kullum suna addu'a, suna cewa ya Ubangiji Allah, abin da muka yi a Ramadan Allah ka amsa mana. Wata 6. To duk wanda zai zama bayan Ramadan duk gurbin shi na ibada zai yi addu'a, Allah a sa abin da na yi a Ramadan Allah ya amsa. To in dai zuciyar shi tana tuna da wannan, tana yin addu'a, to insha Allah za ta samu nishaɗi wajen ci gaba da ayyukan alkhairi har bayan watan Ramadan.